Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikinta ko ina ɓari yake yi, ƙura mata sexy eye ɗinsa yayi yadda duk ta tsure sai jikinta ke ɓari. Gani yayi rigar jikinta duk ya dame ta, yana iya ganin nipple ɗinta da ke babu brassiere a jikinta. Kafa tsayayyun breast ɗinta yayi da ido tare da cewa, "Idan kina so na ƙyale ki, sai kin haɗa ni da friends ɗina. Faɗa min su waye in haɗa ka da su ko su waye. Ni dai fata na ka bari dan Allah ya Abdallah." Wani irin abu ne ya tun daga tsakar kansa har zuwa ƙafarsa ya tsirga masa lokaci da ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Wata irin mugun sha'awa ya matso masa sakamakon jin yadda ta kira sunansa. Ji yayi kamar duk duniya ba wadda ta iya kira, ba wadda kai ta iya furta sunan nashi. Matse ta yayi a faffaɗan ƙirjinta da ke kwance da yalwataccen gashi. Wata irin ajiyar zuciya suka sauke a tare, hannunsa ya saka a tsakiyarsu ya shiga ɓaɓɓallar jikin rigarta, ya ɓalle su duka, ya wurgi da rigar gefe ɗaya tare da janta jikinsa. Ya fara matse ta a jikinsa, ya shiga sauke ajiyar zuciya akai-akai. Wani irin mugun tsoronsa ne ya mata, muryarta na rawa alamun tana tsananin buƙace yake da ita. Shafa boob ɗinta yayi guda ɗaya tare da cewa, "Kin gan su nan? Su ne friends ɗin nawa. Kina haɗa ni da su mu ɗan gaisa zan sake ki." Ni dai a'a, dan Allah kayi haƙuri, kayi haƙuri dan Allah. Allah na son masu yafiya, wallahi ba zan sake ba, ka ƙyale ni, bana son, fitsari nake ji sosai wallahi, ni fita dan Allah. Zai zubo. Ta ƙara zancenta tana mai fashewa da wani irin matsanancin kuka, tana kakkare jikinta da hannunta. Murmushi gefen baki namijin duniya ya ƙara tare da cewa, "Ki yi fitsarin ki man, na hana ki ne? To ka fita in yi, babu kyau mutum ya kalli tsiraicin wani fa." Sai kuma aka ce miki har da namiji, miji da mata, miji da mata ne ba kyau. Inda zani ba inda zani, ai ni kika tarar, ba ni na same ki ba. Ya ƙarasa zancensa yana mai shafa lip ɗinta. Shiru tayi, ta lankwashe ta duƙa kamar za ta tsuguna, ta kwasa a guje ta buɗe ƙofa ta fita a tamanin. Ji yayi wata uwar dariya ta kubce masa, sai da ya mai isarsa sannan yayi wankan tsarki, sannan ya fara wankan sabulu. Bata tsaya ko ina ba sai ɗaya daga cikin bedroom ɗin da tana shiga ta murza mata key, ta nufi toilet a tamanin ta yi fitsari. Ta fito ta zauna akan gado tare da cewa, "Wash Allah na, yau wash Allah na, ka ji ni da ɗan duniya, ka ji ni da ɗan duniyar mutum dan Allah. Anya ko namijin duniya ba ɗan iska ba ne ba? Anya ko namijin duniya na da na sani mai baƙin girman kan tsiyar nan ne kuwa? Gaskiya da sakal, dole in daina fitowa mu haɗu da shi, tunda dai shi bai shi da kamun kai, ko ba a taɓa kula shi ba, shi sai ya kula mutum. Haba, ina dalili, ina dalili, gaskiya wannan matar shi ta shiga uku. Da ƙuntata irin su ne ba sa ɗaga wa matansu ƙafa." Zuciyarta ce ta ba tabbatar ta bata amsa da cewa, "Ai ke ce matar tasa kike cewa." A zabure ta miƙe tare da cewa a fili, "Allah ya kyauta in zama matar wannan zabgegen mutumin." Rashin mai bata amsa yasa ta yi ta tufka da warwara, domin al'amarin namijin duniya ba ƙaramin tsoro ya bata ba, Intisar ba ƙaramin tsoro ba Intisar ba. Ta yanke hukuncin ba za ta yarda ta sake haɗuwa da shi ba, ko da abinci ne, sai dai bayan ya fita za ta ci. Ƙarfe 12 na dare, sanye da burgujejen hijabi ta fito tana sanda ta zauna akan kujera, ta jawo center table ɗin da ta gani, ta ga ledar restaurant a kai, ta buɗe, gani ta yi fried rice ce da kaza, ta sai kuma spoon da fork. Nan ta shiga ci sai da ta cinye tas, domin ba ƙaramin yunwa take ji ba sakamakon ta ƙi fitowa ta ci abinci saboda jin motsin namijin duniya da ta yi a gidan. Tana gamawa ta ɗauki ledan da take away ɗin ta saka a dustbin, sannan ta buɗe wata ƙofa da take ganin tunanin kicin ne, ta shiga gani ta yi, shi ɗin ne dai ta gani ko ina fes fes da shi, ƙura ba ƙura. Taɓe baki ta yi tare da cewa, "Kamar gidan mutumin arziki, mutum sai ɗacin ran tsiya." Sannan ta wuce ta buɗe deep freezer, wow, ta fitar domin maƙare yake da kayan alatu. Ruwa ta ɗauka sai kuma inabi da ta zuba a cikin plate.
Ta maida fridge ɗin ta rufe, ta leƙa store ɗin jikin kicin ɗin. Nan ma ta girgiza kai tare da cewa, "Allah mun gode maka, jibi jibi komai na gida kamar ba za a mutu ba." Nan ta yi ta santi domin komai na gidan ya burge ta. Tana juyawa yif aka ɗauke wutar. Duhu ne baki ɗaya ya gauraye wurin. Lokaci guda wani irin tsoro ya dirar mata. Da lalube ta buɗe ƙofa ta fita a tsorace, tana lalube har ta isa tsakiyar babban falo. Ji tayi wani abu ya zubo mata a jikinta. Ɗaga idanu da zata yi tayi arba da wani jan haske ya haska mata fuska, ya haska mutum fuska. A duƙe yake ya kneel down a gabanta. Mugun tsorata tayi ta wurgar da gas ɗin da ta zubo inabi. Zata zabura ta gudu ta ji an riƙe hannunta. Gani tayi wani haske mai colour ya bayyana. Juyawa tayi dan ganin wanene. Arba tayi da kyakkyawar fuskar namijin duniya, hannunsa ɗaya riƙe da jar fulawa. Mamaki ne ya mugun kama ta. Bata gama mamakin da tayi ba ya ce, "Intisar, ina son ki, ina ƙaunar ki. Tun ranar da na fara ɗora idanunki a kaina, na tabbatar da na samu mahaɗin rayuwata, uwar ƴaƴana. Ina son ki so na haƙiƙa. A kanki na fara so, a kanki na rufe shi. A kanki na fara tunanin wata ɗiya mace, a kanki na rufe shi. Ki ɗaure ki so ni ko da rabin son da nake miki ne, my 100% sure. I love you with all my heart." Ya ƙarasa zancensa tare da miƙa mata rose flower da ke hannunsa. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zarya a kumatunta. Ta rasa dalilin yin kukan, domin ko a mafarki bata taɓa tunanin mutum mai dukiya da daraja da muƙami irin namijin duniya zai iya duƙa mata har ƙasa. Ta kasa gane kukan me take yi, shin kukan farin ciki ne ko na baƙin ciki ne? Murya a raunane ya ce, "Idan ba kya so na, Aishatu, kar ki takura wa kanki, ki faɗa min. Insha Allahu kamar yadda na yi wa zuciyata alƙawarin nemo wa taki zuciyar farin ciki, to a wannan karon ma zan yi ƙoƙarin nemo mata, domin zan rasa ko da zan rasa raina ne saboda son ki. Saboda na so ki tun kina ƙarama nake dakon son ki. Dan Allah kar ki ce ba kya so na." Ba zato ya ji ta faɗa jikin shi tare da fashewa da irin matsanancin kuka. Ruɗewa namijin duniya ya sakamakon kukan da take ji kamar a cikin zuciyarsa. Bai hana ta kukan ba saboda shi ma da zai samu hawaye su zubo masa da zai ji daɗi, saboda sai da ta yi mai isarta sannan yana bubbuga mata bayanta alamun rarrashi sannan ta yi shiru. Murya a dashe ta ce, Duk duniya Abdallah, ba macen da za ta ganka ta ce ba ta son ka. Ina son ka ni ma so na haƙiƙa, mijina, farin ciki na." Sauke wata irin ajiyar zuciya yayi mai ƙarfi cikin zumuɗi da murna ya ce, "Na gode, my 100% sure. Happy birthday to you, my jewels. Allah ya ƙaro miki shekaru masu albarka da zuri'a ta gari." "Amin ya Allah ya Abdallah, amma dan Allah ya aka ka san yau ne ranar birthday ɗina?" Tun ranar da na fara ganin ki a ƙofar gidanku kina kuka kin yadda kuɗin da aka aike ki na fara son ki. A ranar na sa aka yi min bincike a kanki. A ranar na fara rubuta diary ɗina. Kana nufin kai ne dama duk shekara kake ajiye min fulawa da cake da asubar fari a ƙofar gidanmu, sannan kake turo min da text a wayata idan kuma na bibiyi layin a kashe? Ni ne. Ƙara rungume shi tayi a jikinta tam. Nan haske ya ƙauraye ko ina ta ga na falon ya sha decoration da balloons. A kan center table ne ta ga tafkeken cake mai hawa shida, an rubuta "Happy birthday, my 100% sure." Kama hannunta yayi suka zauna a kan kujerar da ke kusa da center table ɗin. Ya gutsire ya fure ta fure candle ɗin da ke jikin cake ɗin yana tafa mata, sannan ya yanka cake ɗin ya sa a bakinsa kaɗan ya ɗan tauna, sannan ya saka mata a bakinta. Nan suka shiga zuba soyayya, kowanne cikin su so yake ya burge ɗan uwansa. Duk abinka da farin shiga duk sai suka zurme can ciki. Najeriya. Suna shigowa gidan motocin da suka kai su Intisar airport ne suke shigowa, suka yi parking a parking space. Mommy ce ta ce da Isa direba, "Su son sun tafi?" Cikin girmamawa Isa direba ya ce, "Eh, su muka kai airport." "Okay." Nan ta kalli Mima tare da cewa, "Ki je ɓangaren wancan tsohuwar najadin, ko Allah zai sa a samu jinin nata a toilet ɗin." To. Nan ta nufi ɓangaren Amme, ita kuma.
Ta nufi nasu. Ko da ta je a falo ta sami Ammi zaune tana karanta jarida, idanunta sanye da medical glass. Cikin ladabi kamar wata mutuniyar arziki tace, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam Mima. Mima ce yau a ɓangare na?" "Eh, ni ne Ammi, ina yini?" "Lafiya ƙalau Mima, ya momin taku?" "Lafiyan ta ƙalau. Dama agogona Intisar ta ara jiya, shine zan ɗauka a bedroom ɗinsu, tace yana kan mirror." "Okay, to ki shiga ki ɗauko man." Nan ta wuce. Ammi ta bi ta da kallon tana mamaki mai Intisar za ta yi da agogon Mima kuma. Sannan ta ci gaba da karatunta. Ko da ta je ɗakin toilet ta wuce direct ta shiga duddubawa, bata ga komai ba. Ko ina tsaf ta same shi. Tsaki ta yi ta fita. A inda ta bar Ammi nan ta je ta same ta, ta yi mata sallama, ta nufi ɓangaren ta rai a ɓace. Zai wai ba za ka daina tunanin nan ba ne? Kar ka jawo kanka wata matsala. "Dole in yi tunani Muhsin. Na riga da na rasa farin ciki na Intisar, ta ya zan yi farin ciki bayan na riga da na gama rasa shi a rayuwata? Haƙiƙa Jamila da mahaifiyarta sun cutar da rayuwata cuta mafi muni wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwata ba. An san sun cutar da kai, amma wannan yawan tunanin ba abin da zai haifar maka face hawan jini. Ka daina fitar da rai da rahamar Allah da rahamar bawa bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Dama can Allah bai rubuta Intisar matarka bace ba. Ka miƙa lamarinka ga Allah. To Allah ya mana mai kyau. Amin ya Allah. Kaga Hawwa'u tana kirana. To daga ni wallahi ban san da wani ido zan kalli Intisar ba wallahi. Ina son in bata haƙuri. Hauwa'u ta sanar da ni sun tafi da mijinta Spain. Ka bari idan suka dawo zan raka ka ka bata haƙuri. To Allah ya kai mu, amin. Nan ya ɗaga wayar tare da cewa, "Salam my heartbeat, ya kike?" "Lafiya ƙalau honey. Dan Allah ka zo na ganka yau, wani irin mugun missing ɗinka nake yi." "Okay, to gani nan zuwa." To sai ka ƙaraso, bye. Nan suka yi wa juna kiss, sannan suka yi sallama. Kallon Zaid yayi tare da cewa, "Mu je ka raka ni, an ce mu je ka raka ni zance, daga nan sai mu shiga ka ba wa iyayen Intisar ɗin haƙuri." "Anya Zain, ni kunyar su nake ji, domin ban san da wani ido zan kalle su ba yadda na ci musu mutunci na ƙi auren ƴarsu." "Ba komai, kai dai kawai tashi mu je ba wata matsala." Anya. Ƙarfafawa Zaid gwiwa suka shiga mota suka tafi. Ko da suka isa unguwar su Intisar ɗin, duk rayuwarsu da suka yi da Intisar ce ta shiga dawo masa har suka yi fakin. Muhsin a ƙofar gidan su Intisar bai sani ba. Taɓa shi Muhsin yayi, gani yayi yana kuka. Ya bashi hankici Muhsin yayi tare da cewa, "Kayi haƙuri dan Allah Zaid, ka daina wannan kukan." Share hawayensa yayi, sannan ya buɗe ƙofar ya fita, ya jinjina jikinsa da jikin motar. Zagayewa inda Muhsin yake yayi, nan suka aiki yaro gidan su Intisar ɗin a yi musu sallama da Abba. Yaro na fitowa ya shaida musu an ce baya nan. Har sun juya za su tafi ƙofar gida, har sun za su tafi ƙofar gidansu, ƙofar gidan za su nufi ƙofar gidansu Abba da Jamila suka fito. Daga ɗan adaidaita tsayawa suka yi, suka ƙaraso inda suke. Durƙusawa suka yi har ƙasa suka gaida Abba. Cike da sakin fuska Abba ya ce, "Lafiya ƙalau, ya mutanen gida?" "Alhamdulillahi, masha Allah, Allah masha Allah. Ya kuka tsaya a nan? Ku shigo man mu je ciki." To nan suka yi gaba suka bi shi a baya. Jamila da murna ta shiga cikin gida, domin ita a zatonta Zaid bikonta ya je. Tana shiga ɗaki ta sanar da uwar gwarama. Suna shiga Abba da kansa ya je ɗakinsa ya ɗauko musu tabarma ya shimfiɗa musu, suka zauna. Ƙara gaisawa suka yi, sannan Muhsin ya ce, "In ba damuwa don Allah Abba, muna son mu yi magana a gaban iyalanka gabaki ɗayansu." "Ba damuwa, bara a kira su. Khadija, kirawo umminku." Ya ƙarasa zancensa tare da kallon Khadija da ke jifan Zaid da wani irin matsiyacin kallo. Ba da ranta ya so ba ta ce to. Nan ta wuce ta sanar da su uwar gwarama da Ummi, har da su umman su Hauwa. Sai da Muhsin ya sa aka kira kowa ya bayyana suka gaisa, ya yi gyaran murya tare da cewa, Alhamdulillahi, dukan godiya da yabo su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani abu ba ne yasa na sa aka tara ku kowa face ina son in sanar da ku wani abu. Muna jin ka, cewar Abban. Hakan yayi daidai da shigowar Uncle Mustapha, ƙanin Abba, da shi da matar shi. Har za su wuce Abba ya ce, "Ina za ku? Ai kuma har da ku abin ya shafa, ku zauna a nan."